Makarantar Ma'ahad Isa Ibrahim ta gudanar da bikin saukar karatun Alkur'ani mai girma karo na 14. Makarantar ta gudanar da bikin saukar ne ƙarƙashin jagorancin babban limamin masallacin Juma'a na Kurna, Sheikh Isa Ibrahim Arzai. A yayin taron, mataimakin shugaban makarantar, Malam Khalid Suleiman Arzai, ya ja hankalin masu sauka da iyayen yara.
Ina kira ga iyaye sani ranar alkiyama Ubangiji zai nemi wannan haƙƙin ne ta fuskar su, ba ta fuskar wannan yaran ba. Saboda haka lallai ilalla dukan iyaye sani cewa shi ilimi na 'ya'yaye akan iyayensu, to ana ɗora shi ne ga iyayensu. Kuma alhamdulillah, da zarar an ce mutum ya ɗora 'ya'yansa akan neman ilimi, ya taimaki kansa, saboda Manzo alaihi salatu wassalam yana cewa ranar alkiyama za a zo da iyayen mai karatun Alkur'ani, wanda yake za a ɗora su akan kujeru na haske. Allah subhanahu wataala zai umarni a ɗauki kambi wanda yake ya fi rana haske a ɗora a kan ainihin wanda suke karatun Alƙur'ani, iyayen wanda suke karatun Alƙur'ani.
Makarantar ta yi bikin saukar ne na ɗalibai 125, wanda ya kasance ɗalibai mata 85, maza 40. Wasu daga cikin ɗalibai da suka samu zarafin sauke Alkur'anin sun nuna farin cikinsu a yayin taron.
Ina farin cikin kasancewa ta a wannan rana domin taya murna ta sauka Alƙur'ani.
Gaskiya ya ta farin cikin da ban taɓa yin shi a duniya, wanda ban san ma me zan ce ba wallahi.
Gaskiya ina jin farin ciki na yi sauka a makaranta.
Hakika yau rana ce ta farin ciki a gare ni wadda ba zan iya manta da ita ba.
Ina nuna farin ciki da godiya ga malamanmu, ga dukkan manyan baki wanda suka halarci wannan guri mai albarka. Ina nuna godiya ta da farin ciki na da zuwansu.
A yau gaskiya ina nuna farin ciki na sosai. Ubangiji Allah ya wa iyayenmu albarka.
Malamai daban-daban ne suke gabatar da jawabi a gurin taron. An gudanar da bikin saukar ne a ranar Asabar a harabar makarantar sakandaren maza da ke unguwar Kurna Asabe da ke Kano. Taron ya samu halartar manyan malamai, hakimai da sauran mutane daban-daban. Khadija Ahmad Tahir, Matashiya TV.